Sai maganar kyautata harshe, yana da kyau mu kyautata harshenmu. Yadda muke tsarkake tufafinmu, yana da kyau mu tsarkake harshenmu daga barin faɗan abin da bai dace ba. Akwai aya da Allah yake cewa wa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane abu mai kyau. To sai ka yi la'akari tsakaninka da Allah, shin abin da kake gaya wa mutane inda za a gaya ma za ka ji daɗi? Nan ne za ka gano cewa ashe abin da kake gaya wa mutane abu ne mara kyau. Saboda inda wani zai juyo ya gaya ma abin da kake gaya wa mutane, ranka zai ɓaci. To tunda haka ne, kar ka gaya wa mutane. Ya zo daga Imam Sadiq yana cewa ku gaya wa mutane irin abin da kuke so a gaya muku, ko ma sama da abin da kuke so a gaya muku wurin kyau. To shin haka muke yi? In ba haka ba ne, yana da kyau ka gyara, in gyara, mu gyara. Abin da in har aka gaya mun raina zai ɓaci, ba zan ji daɗi ba, kar in gaya ma wani. Kai ma kar ka gaya ma wani, ita ma kar ta gaya ma wani, su ma kar su gaya ma wani. Shikenan, don mu taru mu gyara. Wannan na daga cikin abubuwan da zai gyara al'ummar da muke ciki.